Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ‘yan uwa da abokai wanda suke a wannan channel tamu mai albarka ta Online Fasaha Academy. So mun dawo a ci gaban bidiyon mu. So wancan bidiyo mun sayi hosting da domain ne. Yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So yanzu muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. So kamar yadda wannan channel tamu take sabuwa, muna roƙon ku da subscribe. So mun gode. So mu shiga bidiyon kai tsaye. Yanzu abin da za mu yi a cikin wannan, za mu fara zuwa inda aka sa Namecheap SSL, nan guraren kenan. So za mu je mu sa security kenan. Za mu je mu sanya security. Matsalar network ake samu. Yawwa, to gashi nan ya buɗe. So gashi nan ya buɗe. Yana buɗewa, daga nan za ka danna nan inda aka sa installing via Namecheap SSL. So za ka danna kan shi nan guraren. Nan an sa ready for install. So da ka zo, in ba gashi in ba ready yake ba, za a faɗi maka baya babu SSL a kan shi. So wannan an ce ready for install. Kawai in wajen bai nuno maka ready for install ba, so sai ka danna install kawai. Da ka danna install, zai kawo ka nan guraren, kawo ka nan kai tsaye. So nan guraren shine in ka zo nan kai tsaye direct, so nan guraren inda za ka yi installing na SSL certificate naka, security kenan. So bari ku gani ma'anan security, ma'anan SSL kai zan ce. Wato kamar wannan Namecheap ɗin, bara na yi back, kamar Namecheap ɗin nan. Yawwa, kamar wannan Namecheap ɗin, ga wani kwaɗo-kwaɗo nan kuna gani, ga wani kwaɗo nan kuna gani. So wannan kwaɗon shine ake nufi da SSL. In dai babu wannan kwaɗon, to website ɗinka bai da security a kan shi. To shine wannan SSL ɗin. Shine wannan SSL ɗin. Wannan security ɗin shine nan SSL. So yanzu abin da mutum zai yi, zai fara installing. Bara na nuna muku yadda ake installing ɗin. Yawwa, to ga wata alama nan guraren da kuke ganin an sa active. So wannan alamar shine alamar SSL ya riga ya hau a wannan abun nan ɗin. So idan SSL bai hau ba, ba za ka ga wannan active ɗin ba. Gashi nan za ka ga an sa uninstall. Idan ina son in yi uninstall ɗin shi, in cire mashi SSL, da na danna uninstall ɗin nan, to SSL ɗin kan shi zai fita. So da ka zo nan guraren, idan ba ka ga shi a active ba, za ka danna kan shi. Da ka danna kan shi, za ka ba shi ‘yan awannai ko ‘yan mintota, zai hau. Sai dai nan guraren kuma za ka ga shi a buɗe ne. Za ka ga shi a buɗe kamar haka. Off za ka ga shi, kai kuma sai ka mai da shi on. Za ka ga shi off, kai kuma sai ka mai da shi on. So kamar ya ga yanda kuke gani. So nan an ce HTTPS direct redirected redirect. So wannan shine zai ƙara mai abun nan, a yi redirecting ɗin mutum direct zuwa domain ɗin shi, ko in ce zuwa website ɗin shi, direct zuwa website ɗin shi. So sai kuma nan SSL ɗin shi ma wannan za ka ga shi a buɗe ne. So shi ma za ka mai da shi a kunne haka. Za ka mai da shi haka. So in dai ka yi haka, nan guraren za ka ga shi install ne, za ka ga wajen an danna an rubuta maka install. Kaga sai ka yi install. Da ya yi active haka, Ka ga shi active. To ka je ka duba website ɗinka, za ka ga ya riga SSL ya riga ya hau. To yanzu sai mu yi baya. Mun gama bayanin SSL security kenan, mun gama bayani akan security. Ok, to yanzu sai mataki na gaba, abin da ya kamata mu yi. So yanzu za ka gane cewa website ɗinka, domain ɗinka security ya hau kan shi, za ka yo ƙasa ne. So ga shi nan za ka ga wani ɗan alamar padlock ɗin. So za ka ga gashi nan ya hau a sama. So wani ma ba sai ka yi installing SSL certificate ba. Idan dai ka riga ka sai domain ɗin, in ka zo nan ƙasa ka ga shi a rufe nan guraren, to alama yana da security, ba sai ka siya ba kenan. Alama akwai security. Kaga kamar wannan ba a tsaya installing SSL ba. So gashi nan a sama. Sai yanzu sai mataki na gaba, za mu ci gaba insha Allahu a yanzu kuma. So yanzu za mu je mu ƙirƙiri database. So za ka zo MySQL data wizard. So nan ne inda mutum zai zo. Za ka zo ga nan inda aka sa database, sai ka zo MySQL database wizard, sai ka danna. Yawwa, to idan ya kawo ka nan guraren, ana so ka ƙirƙiri sunan database ne, suna database. So bari mu ƙirƙiri suna kowane kala ne, bari mu gani, bari mu sa Skydo, bari mu sa Skydo. So bari mu cire babbar S ɗin nan, mu sa ƙarama. Yawwa, to mun danna Skydo, kawai za ka zaɓi suna ne wanda ya ma, suna wanda ya ma kawai za ka zaɓa, sai ka danna next. So za ka yi wannan kai copy ɗinsa, ka je ka ajiye shi saboda za ka neme shi nan gaba, za ka neme shi. Sai kuma password, nan ma kana iya sawa ba ɗaya ba da wancan, amma son samu ne mutum ya sa ɗaya kawai inda zai zo ɗaya saboda kada ya manta. Bari mu sa users, data users kenan, Skydo shi ma bari mu sa Skydo. So nan wuraren sai password, bari mu yi generating password, bari mu yi copy ɗinsa. In muka yi copy ɗinsa, sai mu danna use agree, sai mu danna use password ɗin nan. So za ka iya ƙirƙirar password naka na kanka, so amma mu dai mun yi generating sa nasu. Sai wannan create users. So za ka ga da wannan da wancan iri ɗaya ne. So in dai ka ƙirƙiri wannan, shi kenan. Shi ma wannan za ka iya copy ɗin shi ka ajiye, amma kuma da yake iri ɗaya ne, kaga ba sai ka copy ɗin shi ba in dai ka ajiye wancan. So sai ka danna wannan alamar all ɗin, za ka ga dukansu alamar ticking ta hau kansu. Za ka ga gashi nan create, alter routine, create, create routine. So delete, duk abubuwan da za ka iya ne a nan guraren ka yi a admin ɗinka. A matsayinka na admin dole komai kana buƙatar yi. Sai ka danna next step. So yanzu database ta yi creating successful, ga nan step 4, complete the task, data wizard. So yanzu abin da za mu yi, sai mu yi return back, mu yi return to home. Yawwa, to yanzu mun dawo home. Abin da ya rage za mu yi shi ne za mu zo mu ƙirƙiri email. Ok, za mu zo mu ƙirƙiri email. So za ku yo ƙasa, yo ƙasa. So mutum zai yo ƙasa, idan ka yo ƙasa, ga shi nan aka sa email account.
So sai ka danna inda aka sa email account domin ka ƙirƙiri email. So mutum fa ya bi abin daki-daki domin abun ba na sauri ba ne, ka bi abin daki-daki. So nan sai ka zo ka danna inda aka sa create email. Nan sai ka sa su username ɗin da kake so a abun nan ɗinka, a email ɗinka. Bari mu sa VTU kawai. Anya wani bai ɗauke shi ba, amma dai bari mu sa VTU. Bari kuma bari a yi wani abu kawai, bari in sa wannan, in sa password ɗin. Bari in tsayar da shi saboda ƴan zure. So yanzu mun riga mun sa password, yanzu sai mu zo mu danna create. Style click back create. So sai ka danna inda aka sa. So ga shi nan abun nan email ɗinmu ya ƙirƙiru, ga nan btu@skydatanation.com. So shi ne email ɗinmu kenan. So idan muka dawo back, idan muka yi back za mu ga email ɗinmu, za mu yi back. So ga email ɗinmu nan guraren, mun riga mun ƙirƙiri email ɗinmu, ga shi nan a ƙasa. Mun riga mun ƙirƙiri email ɗinmu. So yanzu bara mu yi back to home. So duk waɗannan abubuwan za mu dawo mu ɗauke su mu aza su inda za mu aza su. Da database ɗin nan da na ce ku ƙirƙira, kuma tun da na ce ku ƙirƙira, ku ƙirƙira, ku biyo mu kawai a cikin wannan bidiyo, insha Allahu za ku ga yanda za a aza su complete, yanda za a yi komai. So insha Allahu a nan ne za mu tsaya da bidiyon mu. A bidiyo na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dama na ce maku za mu riƙa yin subject ɗin ne kaɗan kaɗan da kowa zai fahimta insha Allahu, domin ba na so na riƙa yin bidiyo mai tsawo. So muna roƙonku da ku danna mana subscribe kuma ku yi mana alamar ƙararrawa. Kuma mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta Online Fasaha Academy. So ni ne CEO na wannan channel tamu mai albarka. Mun gode.